Zai mai da hankali ne kan abin da ya shafi ciwon suga da ƙoda da kuma matsalolin da ke addabar ma'aurata idan muka yi waiwaye ga waɗannan ciwuka guda biyu, wanda ba tare da ɓata lokaci ba, Dakta, har ila yau dai barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Masha Allah, masha Allah.
Dakta, kai tsaye da zara an gan ku, masu kallo da sauraro za su fara tunanin magunguna kawai suke ji, ko in ce suke gani, masu kallon mu kenan, waɗanda kuma ke sauraro a akwatin rediyo su ji ana faɗi, wasu su rubuta, wasu su haddace ko su kira waya. Kai tsaye mu fara da ciwon shuga. Me ya kamata mu ji dangane da wannan ciwo a matsayin shimfiɗa?
A'udhu billahi sami'il alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'adu, yan uwa masu kallonmu, jinmu da sauraronmu a wannan kafa mai albarka ta Afirka TV, ina yi wa ɗaukacin al'umma sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni a wannan lokaci, za mu taɓa waɗansu matsaloli daga cikin matsalolin da ke addabar al'umma a wannan lokaci. Ya ce mu ɗan fara taɓa wani abu wanda ya shafi abin da ke ƙara yaɗuwa a cikin al'umma, wanda da idan muka duba za mu ga 'yan tsirarin al'umma ne suke ɗauke da shi, amma a wannan lokaci za mu ce abin ya yawaita, kusan abin ya yi yawa, amma rasa yadda za a iya gano wato me ke kawo shi, ta ya ake kamuwa da shi, kuma ta ya ake ganewa in an kamu da shi, musamman da irin yanayin da barazanar da wanda i kamu da shi ike fuskanta. Allah ka kiyaye. Menene shi? Shine ciwon shuga. Idan aka ce ciwon shuga, wato abu ne wanda ya shafi waɗansu ɓangarori na internal fat. In aka ce internal fat, wata halitta ce Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya ta a jikin ɗan adam da yarenmu na Hausa muke kiranta saifar sinadarai. Saifofi guda biyu ne a jikin ɗan adam. Akwai saifar da ke tace jini, akwai saifar da ke samar da sinadarai, musamman sinadaran narka abinci. Ina nufin digestive fluid and enzymes, shine sinadaran da suke ba da gudunmawa wajen narkewar abinci yayin da aka ci ko za a ci, tun daga hannu har izuwa baki har izuwa cikin ciki. Wace halitta ce ita? Bature ya kirawo ta da pancreas. Larabawa ma haka suke kiranta albankariyas. Wannan halitta Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya ta a cikin jikin ɗan adam ba don komai ba, don ta samar da wasu ingantattun sinadarai da za su iya wato taimakawa yayin da za a haɗa jini a jikin ɗan adam, wannan jinin izama ya yi functioning, ya yi circulation a cikin jiki, ya zagaya. Ta haka mutum sai ya samu kyakkyawan energy. Wannan halitta Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsara ta mai banƙaye. Akwai wasu tubalan halitta a cikinta da ake kiransu acinar cell, alpha cell, delta cell and beta cell. Wato wasu halittu ne waɗanda ɗaya da na ce acinar cell, wato shi ke samar da sinadarin narka abinci ko markaɗa abinci, wato na enzymes da digestive enzymes. Shi kuma alpha cell wani sinadari ne, wani halitta ne da ke samar da ainihin glucagon, wato sinadarin ko in ce darɓar shuga. Akwai kuma halittar da take samar da ruwan narka shugar, shine insulin a beta cell. Akwai kuma sinadarin wato sa nishaɗi, somatostatin, bature ya kira da somatostatin, wato ina nufin sinadarin sanya nishaɗi Da ingancin lafiya, wacce a ita ne ake kiranta a delta cell. Dukkanin waɗannan halittu suna cikin wata ƙorama a cikin wannan halitta da ake kiranta islet of Langerhans. Aka ce islet of Langerhans, wato wata ƙorama ce ta ruwa da take ɗauke da waɗannan salasalan a cikin wannan halitta ta pancreas. To in muka ɗauki wannan halitta, na ce ainihin guda biyu ce a jikin ɗan adam. Za a iya cewa to dabbobi su saifar ɗaya ce. Eh, haka ne. Mutum shi Allah ya sanya wa saifa biyu da wannan halittar da take ba da gudunmawa wajen ɗauko tun daga ɗebo abinci, tun daga hannu ake iya samun sinadarin narkewar abinci, musamman ma ku mata ko ku maza kuna ji na, yayin da mutum zai ci abinci da daddare, in ya sa cokali zai rage abincin, da safe zai gan shi lafiya. Amma in ya sa hannu fa, yayin da ya sa hannunsa, idan ya ci abincin zuwa da safe abincin ya lalace.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
To wannan sinadarin, wannan saifar da ake kira albankariyas, ita take samarwa. To akwai tubalin halitta da ake kiransa beta cell. A cikinsa akwai inda ake kira endoplasmic reticular, wato halittar da take samar da ruwan insulin. Wannan ruwan insulin shi ruwa ne da za mu iya cewa komai da ruwanka, saboda duk jikin ɗan adam tubalan ginin halitta ne.
Na'am.
Ido yana da shi, kunne yana da shi, harshe yana da shi, leɓe yana da shi, baki yana da shi, waye. To in aka samu matsalar ƙarancin wannan samar da insulin ɗin, to an kamu da shuga. To ta yaya ake samun ƙarancin insulin? Za mu iya cewa ita halittar tana da wasu jijiyoyi wanda suke shayar da ita jinin rayuwa ko sinadarin rayuwa. Wannan jijiyoyin wato guda biyu ne, ana kiransu capillaries ko capillary network, wato habututaye ne da suke shigarwa da ita halittar jini. In aka samu maiko ko majina ko blockage na toshewar jijiyoyin, da ta kama zazzaɓi, halittar da take samar da insulin za ta gaza. Iya toshewar waɗannan jijiyoyin sun tabbatar da an kamu da ciwon shuga. Da za a auna shugan mutum, za a ga shugan yawo, saboda sinadarin da zai narkar shugan ya zama mai amfani babu shi.
Ya Allah.
Haka kuma ana iya samun kamuwa da ciwon shuga a tanadin taruwar maiko a cikin halittar. Idan maiko ya taru a iya halittar, to ina tabbatar maka sinadarin da zai dinga fitowa, wanda zai zama sinadarin game jiki, wanda zai dinga narka shuga ko i buɗe sel ɗin da shuga zai dinga shiga cikin salasalai, to shi ma da ya zama maiko ya tare shi, to an kamu da ciwon shuga. Haka kuma majina tana yawa a ciki, haka kuma tana kamuwa da ƙuraje. Haka kuma ana iya samun wasu halittu, ko kuma in ce wani ciwo da ake kiransa cystic fibrosis, wato shi za ka iya cewa maruru ne ko wata jaka ce take kama wannan ɗakin da ike samar da wannan insulin. Samuwar wannan abu, an kamu da insulin. Haka kuma ita wannan ɗakin na pancreas ɗin tana tara tsakon kwani, kamar tsakuwa da ake kiran stones. In aka ce pancreas stones, wato ita pancreas ɗin ta samar da wani stone, wato wasu duwatsu. Ta yaya duwatsun suke? Su duwatsun ana iya samun su ne ta wani sinadari da ake kiransa misalin irin calcium, potassium, iron, phosphorus, selenium, magnesium, manganese da sauransu. To idan suka tattaru a ciki, sai su dinga haɗuwa da majina da maiko suna dandan karewa. To duk inda waɗanda suke bincike a jikin ɗan adam, masu ainihin wato kamar lab, idan aka je aka duba sai a ce to ai an samu waɗansu wato 'yan kubul-kubul ɗin abubuwa a cikinsa. To wannan abin da ya haɗu da majina da maiko da shi sinadarin ya dunkule, ba abin da za a kira sai a ce dutse, sai a ce an samu pancreas stone. To wannan pancreas ɗin ta samu stone, to ta haka ake iya samun ciwon shuga, don sinadarin ba zai iya fitowa daga jikinta igame jikin ɗan adam ba. Haka kuma ana iya samun bad bacteria, shine bacteria ta fito, idan ta fito sai ta sa shi halittar ta kumbura. Kumburinta ina iya kawo ainihin ciwon shuga. Wani lokacin kuma tana bushewa, izama ta mutu. To idan fa ta mutu, Babu maganar kuma wani magani da za a iya yi kamar wanda idansa ya mutu. Gaya min, idan ido ya mutu ana iya dashen ido yanzu? Sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa rabe-raben shugan yana da yawa. Akwai type 1, akwai type 2. In aka ce type 2 shine insulin dependent diabetes mellitus. In aka ce type 1, non-insulin dependent diabetes mellitus. Sai kuma na mata wanda in sun samu ciki, wato cikin sai ke haɗuwa da majina da kitse da wane ne, jikin yayi jagab, sai a samu gestational diabetes mellitus. Shine ita matar da ta samu ciki ta samu shuga, wanda wannan shugan aka gwada sai a ce shugan ta yawo, amma da ta haihu sai ka ga lafiya lau. To akwai kuma shugan da kuma bai shafi wannan ba, shi kuma na ƙwaƙwalwa ne da na koda. Akwai central diabetes insipidus, kuma ana samun wato ƙarancin sinadari na vasopressin hormones antidiuretic. Wani ruwa ne da yake sakkowa daga ƙwaƙwalwa zuwa koda, in bai sauko ba, ba za ka iya riƙe fitsari ba. To yayin da ka dinga yawan fitsari, da an duba sai a ce shiga ya hau. Haka kuma akwai nephrogenic diabetes insipidus, shi kuma koda ce take kumbura, ko kuma nephron su zama sun bushe, ko kuma nephron din su zama sun samu matsaloli. Ta haka sai ka ga shi ma an duba mutum baya iya riƙe fitsari. To kaga kenan shi waɗannan abubuwan mafiya yawa su suka fi kawo ciwon shuga. Sai kuma halittar da Allah ya kaddara wa uwa ko kuma ya kaddara wa uba, heredity ko mu ce inheritance. Ka gaji ido, ka gaji fata, ka gaji ɗan yatsa, to sai ai zamana cewa ka yi gadan wani internal part, har da ita pancreas din ta mahaifinka ba ta da lafiya ko ba ingantacciya ba ce, ko tana da matsalar ciwon shuga, ko ta mahaifi, to shikenan kai ma idan ka gaje ta sai ka ji ana cewa shugan naku na gado ne ko ba na gado ba ne. To ka gado ciwon shuga, bi ma'ana halittar da take kasa samar da wannan sinadarin insulin din, to shikenan an samu matsala. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da ake samun ciwon shuga. Babu shakka al'umma tana yin wani hukuncin da bai kamata ba. Wani hukunci ne? Sai a ce dan kana da ciwon shuga ko history na ciwon shuga a gidanku, sai ka ce ka daina shan sukari. To an gaya maka shan sukari da yawa shine yake sa a kamu da shuga, ko kuma rashin shan sukari shi ke sanyawa a ce ba za a kamu da shuga ba? A'a, ai rashin sukari a jikin ɗan adam ba ƙaramin illa ba ne. Da ka rasa sukari a jikinka, to ka haifar da gobarar ƙwaƙwalwa ko gobara a lakar gadon baya, don ƙwaƙwalwa amfanin da take da shuga ta fafi kowane fat amfani da shuga. Haka lakar gadon baya ita ma abincinta ne. Shi isa ma wani lokaci idan shugan ya kaɗan sai a ce an samu faƙadis sukari dami, shine ƙarancin sinadari na sukari a cikin jini. Sai ka samu hypoglycemia. Wato aka ce hypoglycemia shine sai ƙwaƙwalwa ta kulle, rashin fahimta da sauransu, kai har ma ido ya kamu. To daga nan ƙoƙari zai a farfado da shuganka. Allah ya kiyaye.
Allahumma amin. To dakta, a gurguje kafin mu koma ga koda, cikin bayananka kana ta ambatan kitse da majina.
Haka.
Misali kitse shi kuma me zaka ci? Ko kaga fahimtan wasu zaka ga cewa wani idan nama zai siya ko abu mai kitse ko mai maiko zai ce a'a.
Haka.
Wani kuma ba zai sha abu mai sanyi ba ko kankara ko ya bayyana jikin shi ga iska ko sanyi saboda gudun mura.
Haka ne.
Shin me zaka ce dangane da haka?
Babu shakka alwiqayatu khairun min al-ilaj. Ai rigakafi yafi magani. Eh, duk abin da ka san zai haifar maka da mummunan maiko a jikinka ba a so ya zama high. Shi ake kira bad cholesterol. Akwai good cholesterol, akwai cholesterolemia. In aka ce good cholesterol, ana nufin kyakkyawan maikon cikin jini ya zama mutasawi, madaidaici, daidai da daidai. In aka ce bad cholesterol, shine ka ɗebi abubuwan da ba su dace ba wanda suka samu maiko mai yawa. Eh, tabbas idan har kana buƙatar maiko ya maka yawa, to dinga cin abu mai maiko. Ta haka ake iya samun wato illolin haɗuwar samun maiko mummuna a cikin jikin ɗan adam, ciki har da ita wannan pancreas ɗin, ko a ce ma fatty liver. To aka ko kuma ita kanta zuciyarka, ita kanta zuciya ta ce ta samu overfat a cikinta. Babu shakka, babu shakka.
Mummunan maiƙo a cikin jini, yawan maiƙo a cikin jini yana iya ɗaga wa kowace gaba hankali, ciki har da ita wannan halittar ta pancreas, saboda me? Hanyoyin da suke karɓar saƙo shine maiƙon ike daskarewa. Yayin da maiƙon ya daskare, ana buƙatar mafiya yawan sinadarin jini ya shiga a cikin, ya yi wani gudu na 'yan mintuna. Misali, a ce jinin nan ya shiga a cikin minti 10, sai a ce yana ta karkarewa ya shiga da kaurinsa, sai ya minti 60, ya minti 45, jinin ba zai kai sako, ba zai shiga a lokacin da ake buƙata ba, kuma jinin ya tashi ya shiga da kauri.
Na'am.
Shi isa masu maiƙon cikin jini, masu cholesterol, to wajibi ne su ɗauki matakin da za su iya magance wato matsalar, kuma su daina ainihin wato yin amfani da abu mai maiƙo oba, ta yadda an ce suna da maiƙo a jikinsu, suna da fat a jikinsu, to wallahi su baya da shi, in ba haka za su iya tarawa kansu mummunan matsala.
Ya Allah. Subhanallah. To alhamdulillah, Malama Hauwa Muhammad daga Yobe, idan kina tare da mu muna jinki, barka da shigowa.
Na'am.
Na'am.
Barka da zuwa.
Yawwa, barka da zuwa. Ina wuni?
Lafiya, alhamdulillah, masha Allah.
Alhamdulillah, lafiya lau. Fatan kin ji maudu'in mu.
Ina gajiya.
Masha Allah.
Na'am.
Kin ji maudu'in da muke tattaunawa?
Eh.
To alhamdulillah, ga ki ga likita.
To ni ina so ne a bani shawara akan game da fannin ilimi.
Na'am.
Ta ce me?
Ina so ne a bani shawara game da fannin ilimi.
A baki shawara game da
Fannin ilimi.
Ciwon ido.
ciwon ido ke faɗi?
Ilimi, ilimi.
Ilimi.
Eh.
To, shikenan, ba damuwa.
To shikenan, insha Allah za ki ji shawaran da likita zai bayar, musamman da kika ji kila karatuttuka da ababe da dakta yake ta faɗi da Turanci da Hausa da Larabci.
Za a baki.
Insha Allah za ki ji shawaran da zai bayar dangane da karatu insha Allah.
To in Allah ya yarda. Na
To
Allah ya masha, amin ya rabbal
gode, Allah ya saka.
yayi.
alamin.
To dakta, ina ga kafin waya su ƙara shigowa su yi mana yawa, mu koma kan ƙoda.
Na'am.
Me za a taɓa mana dangane da ƙoda ita kuma, sai mu haɗa da ciwon suga da ciwon ƙodan da za mu je yanzu don mu tunkari wancan dandamalin.
To a iya ciwon koda za mu iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Kamar yadda ciwon shuga yake nema i zama wato ruwan dare gama duniya, haka shi kansa ciwon koda yau i zama wato matsalolin sun kai intaha. Ba za ka iya gano ta ina ake kamuwa da ciwon koda ba sai ka tsaya ka nutsu da kyau, saboda yau ciwon koda manya na yi, tsofaffi, dattijai, samari da ƙananan yara.
Na'am.
Idan muka duba za mu iya cewa a wannan ƙasar tamu me yasa aka fi samun wannan matsalar? Na farko za mu iya cewa idan muka dubi cimakarmu, abincinmu da abin shanmu, wajibi ne mu kula da ainihin.
To Malama Sawwama daga Jos, idan kina tare da mu, bismillah.
Sannu malam.
Yauwa, barka dai, malam yana amsawa.
Sannan mu dai.
Fatan kin ji maudu'in mu, mecece tambayan ki ko shawari ko shawara?
Tambaya na shine, to ya za a yi mutum ya gane yana da kitse a jinin?
To akwai wata tambayan kuma?
Ya za a yi mutum ya gane?
Masha Allah.
A sai muna ɗan so mana dala ɗan mana bayani akan masu sikila.
Okay, tabara.
To wannan maudu'i mai zaman kanshi kika ɗauko, Malama Sawwama, amma dai insha Allah za ki ji amsan da likita zai ba da insha Allah. In mun samu lokaci ya kai za ki ji ƙarin bayani dangane da ciwon sikila ko ki tara wani shirin insha Allah.
Shi na farko, in dai har mutum zai binciki kansa ina da bad cholesterol a jikinsa, na farko zai zama shi in ka dube shi zaka ga akwai yadda zai iya ɓulla a ɓangaren a physical, a ce za ka ga mutum, za ka ga akwai wasu gurare ko a tare da shi ko a yanayinsa za ka ga ina da ƙiba. Idan mutum bai da ƙiba yana iya samun mummunan maiƙo a cikin jini. Ta yaya za ka iya samu? Zai iya samun matsalar da za a ce hantarsa ta taɓu, zai iya samun matsalar da za a ce zuciyarsa ta taɓu, zai iya samun matsalar da za a ce ƙodarsa ta taɓu.
Ya Allah.
Kuma sannan in aka ce taɓuwar, za a ga mutum ko da yaushe jikinsa ina ɗaukan zafi. Saboda in maiƙo ya yi yawa, to ya kamata mutum ya gane cewa Ƙarfin zafi. Idan ya taɓa zuciya, shi kuma za ga duk abin da za ka yi, ko tafiya ne, ko ɗaukan kaya, ko hawa sama ne, ko ina ne, za ga kana samun numfashi mai yawa. Za ka ji numfashin wani lokaci yana sarƙewa, ko ka ji kana jansa kamar za ka ce kamar asma ta same ka. Wani lokacin duk treatment ɗin da ake na asma, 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 ba fa asma ba ce, maiƙo ne kawai ya tare hanyoyin bugawar jini da iska tsakanin huhu da zuciya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abdul Muhaimin.
Malam, ina gajiya?
Alhamdulillah.
Lafiya lau, barka da yayi.
A lafiya kalau, ya kuke, ya haƙuri da jama'a?
Mun gode Allah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Malam na
Na malam.
ina kira daga nan Benue, ina kira daga nan Benue State.
Masha Allah, na'am.
Eh, sunan daidai ne ko Abdul Muhaimin?
Eh, Abdul Muhaimin.
To yayi daidai.
Na'am.
Fatan ka ji maudu'i, gashi dakta ya ɗauko wata ba da ansan kuma ka abin nan.
Eh, na ji yadda malam ya yi bayani, amma kamar mai ciwon kansa.
Na'am.
To.
Eh, sunan daidai ne.
To mu je.
Ana wani maudu'i kuma an shiga.
Yawa, ina so kamar mai ciwon kansa wuya.
Na'am, na'am.
Ina so a gaya mun ya zan yi a samu maganin sa, domin na da yaro na mai ƙarami wanda yake da shi.
To, to.
Ya Allah. To ba komai insha Allahu. Akwai wata tambayan ko neman shawara?
Eh, sai kuma ina da wani aboki yana magana kan ciwo ne na sanyin mara.
Na'am.
Serious disease haka ɗin nan.
Na'am.
Eh, to shi ma ina so in an zo sai a taimaka a abin nan mana bayani.
To ba komi Malam Abdul Mu'aimin. Malam Abdul Mu'aimin, wannan tambayoyin naka insha Allah dakta a ƙarshe zai ba da nambobi, zaka iya kira domin ka yi magana da dakta insha Allahu.
To dama ina son samu numban dakta da Allah taimake da shi.
To ba komi insha Allah zaka ji namban asibiti da ake tuntuɓan dakta.
Ba damuwa insha Allah.
Kafin mu koma ga to ba komi insha Allah.
Eh, da Allah a tura min da numban da Allah Allah malam ya haƙuri ya
Za a bayar, za a bayar, ba
Ka ci gaba da
taimaka.
damuwa.
kallon shirin nan insha Allah zaka ji an ambata, kawai ka ɗauki biro da takarda ko waya ka danna insha Allah.
Ba damuwa, za a bayar insha Allah. Allah sarki.
To shikenan, masha Allah.
Yawwa, kafin dawo ga likita, idan akwai wani ko wata akan layi kusan daga wanda za a ɗan da shi a yanzu, dakta bai ci rabin bayani ba, ga wayoyi sai shigowa suke yi. Idan babu wani ko wata akan layi ina ga
A ba shikenan, abubuwan nake so.
Masha Allah, ba damuwa.
to shikenan insha Allah. Na'am dakta.
Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya
Allahumma amin amin.
Amin ya rabbal alamin.
ji iyaye.
Masha Allah.
Ababe biyu gashi sun cakuɗe mana.
Haka ne.
Kana ba da ansa ya za a gane ciwon suga da ƙoda, wata ta yi tambaya kai tsaye an fara bata ansa, ga kuma ni gaban ma da ka fara bayani wanda shi ke ci ma mutane tuwo a ƙwarya kuma yake zama yake nema ya zama ruwan dare.
Ƙoda. Haka ne. Wannan gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. To da yawa idan muka tsaya muka duba
To dakta, ina ga afuwan bar mu ɗauki Muhammad Sale daga Kaduna.
ta.
Da Allah daga Muhammad Sale daga Kaduna ina ga za mu tsaya da ɗaukan waya mu dawo jawabin likita insha Allah.
Malam Usman.
Barka da shigowa.
Na.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Malam Usman, ina wuni?
Alhamdulillah, an yi lafiya.
Alhamdulillah, ina ma malam barka da zuwa, ina gaishe da malam sosai.
Masha Allah, masha Allah.
To malam yana ansa ƙwarai da gaske. Ka ji maudu'i, mecece shawara ko tambaya?
Yawa, Allah gaida malam zuwa. Na ji Malam Usman wannan satin baka shigo kasuwar sati ba, ina ta duka ko za ka shigo ba. Malam Usman.
Na'am.
Akwai basir ne nake fama da shi.
Na'am.
Malam Usman, ba na sati ɗaya basir bai taso min ba, yana hana ni bacci. Ina kashin jini sosai haka da na majina da sauransu. Kuma da na sha magani kwana ɗaya kwana biyu sai a ga basirin ya wuce, amma kuma zuwa sai ga basir ɗin ya dawo min. To wai tambayar da nake ma shi malaminmu game da wannan basir ɗin da ke damuna, abincin da nake ci ne yake yawan jawo min basir, kuma na gani ba wani abinci nake ci mai maiƙo ba.
Subhanallah.
To mutane su rinka cewa ina cin abinci mai maiƙo, amma ni ban ga wani abinci da nake ci. Yana matuƙar damuna, ko bacci baya bari na gaskiya basir ɗin da ya taso min.
Subhanallah. To insha Allah za ka ji jawabin da likita zai yi.
Shi ne.
Akwai wani jawabin ne ko tambaya ko shawara?
Wallahi Malam Usman, ba komai, shi kaɗai ne basir ɗin yake matuƙar damuna sosai. Ina ma ci da namban malamin, to dama na so in ɗan yi magana da bayan kun gama program ɗin zan yi magana da malam.
To ba komai insha Allah. To yayi Malam Muhammad, insha Allah za ka samu lambar likita sannan za ku tattauna.
Ba damuwa insha Allah.
Kusan insha Allah ni ma zan iya karɓo maka maganin ko abin da malam zai ambata insha Allah, tunda kai ɗan gida ne.
To ba damuwa Malam Usman, na gode, na gode, na gode, Allah dawo da ku lafiya.
To mun gode ƙwarai da gaske.
Amin ya rabbal alamin.
To ina ga dakta bari mu dawo, masu waya su ɗan yi haƙuri. Dakta, mu dawo wancan gaba, maganan ƙoda.
Na'am. Ita maganar ƙoda kamar yadda na faɗa, wato da yawa ina daga cikin matsalolinmu shine cimakarmu. Babu shakka Mafi yawan abin da ke kawo ciwon ƙoda, wato abubuwa ne wanda ido baya iya ganin su sai da lura. In aka ce abu da lura, abin da za ka ci yanzu, misali kamar mu ce fura, za mu sha fura, za mu sha kunu, za mu sha koko, ko kuma a ce a'a, an shirya mana miya wacce ita wannan miyar akwai markaɗe da ake zuwa a yo a wani mashin.
Na'am.
Idan misali a ce ko abinci na abinci mai yawa, za a iya kaiwa a je a niƙo shi a wani inji, in ba yanzu ma da Allah ya taimaka ana samun irin yar blender ɗin nan da ake markaɗa abubuwa ba.
Na'am.
To mafiya yawa abincin sayarwa da wani irin blender suke yi, duk lokacin da ake markaɗa abu, to akwai ƙananan ƙananan wato ɓarɓashin haƙorin inji da ike karewa, ko kuma rashin kula da tsaftace ganyayyaki ko wasu kayan su tumatir da sauransu, ana iya samun ɓarɓashi na ƙasa. Wannan diddigar ta ƙasa ita take taruwa a cikin jikin ɗan adam. Wani lokacin kuma a'a, wasu magunguna al'umma suke ta'ammali da su wanda babu tunani ba shawara, wa'annan magungunan za su ba su gudunmawa a jikinsu, amma ƙarshe sai su haifar da zazzaɓi ko ƙuraje a ita ƙodar.
Subhanallah.
To mafi yawan abin da ya fi ba wa ƙoda matsala shine halittun da Allah ya zuba a cikin ƙodar da ita kanta gudan ƙodar a ce ta samu matsala na iya gudanar da aikinta. Kowa ya san ƙoda kamar filta ce da take tace gurɓatattun sinadarai a cikin tsohon jini, wanda in ta tace shi sai ta fito da shi ya zama fitsari. To idan ta gaza wannan, to duk abin da ta zuƙo zai dinga zaunewa ne a cikinta, a sanadin ƙuraje, a sanadin kumburi, a sanadin zazzaɓi, a sanadin bushewa. Duk waɗannan abubuwa ne wanda za mu iya ta'ammali da su su kawo mana ƙurajen, ko su kawo mana da raye bushewar ita ƙodar, ko kuma su kawo mana zafin ƙodar, ko su kawo mana ainihin rashin gudanuwar aikin ita ƙodar. To idan ba mu hattara da shi ba, ta yaya bisa shawarwarin waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wa ilimin, ya kamata kowane mutum ya zama likitan kansa. Me zai ci, me zai sha? Yanzu a cikin kifaye da ake kawo mana, kifaye da ka sani, akwai kifayen da suke ɗauke da iron a jikinsu, sinadarin iron over. Wannan kifin da zaka dinga ci kana jin daɗi, wanda kifayen ba irin naka ba ne, na wasu nahiyoyi ne, za ka ci su sai su haifan maka da sinadarin iron. Wannan iron ɗin idan ya zauna a jikinka, ƙa'ida a waje idan za su ci akwai ganyayyakin da suke haɗa wannan kifin da su, amma mu hamaman hamaman muke ɗauka mu ci, ba mu san ma mai kawai in ya ji magi da gishiri kawai za mu zo mu haucinsa.
In dai ya ji magi da gishiri kawai shikenan.
Kuma shi kansa kifin, ka fahimta ko, kamar yadda aka sani kala kala ne, kowane kifi akwai irin nau'in sinadaran da yake ɗauke da su. To idan ta kai ta kawo, wannan kifin da ake ci yana da ƙarfin iron a jikinsa, kuma ita ƙodar ba za ta iya sarrafa wannan iron ɗin ba, ta zagon yadda shi ko ta fitar da shi. To in ya dinga zama a cikinta, akwai wasu kofuna a cikin ita ƙoda, ana kiransu calyces. Kofuna ne haka Allah ya zuba su a cikin ƙodar. Wannan kofunan su suke fara wato karɓar wannan ƙanana ƙanana ƙananan ƙwayoyin halittar da suka zama su calcium ne, potassium ne, iron ne, phosphorus ne, selenium ne, magnesium ne, manganese da sauransu da shi iron ɗin ƙarfe ne fa da kake gani, amma a jikin halitta ko a jikin dabba ko a jikin babbar dabba ko a jikin ƙaramar dabba ko a cikin kifi ko kuma wannan tsuntsayen da ake ci ma, hatta da kajin nan wani lokacin. To kaga zaka daina cin wa'annan ne, amma da me zaka dinga haɗa su? Shi isa a ƙasar Hausa aka fitar da wani ganye a cikin miyar taushe, shine ganyen alayyahu da ganyen yakuwa. Iya ganyen alayyahu kaɗai yana iya, idan misali a zo ce ganyen yakuwa, alayyahun, in zaka ci kifi ka samu alayyahunka. Akwai ƙasar da sai sun haɗa da alayyahun suke cin kifin saboda ƙarfin iron da yake da shi. To idan har kai ɗin nan ka zo cin wannan kifin baka haɗa da wannan alayyahu ɗin ba fa, to za ka samu taruwa iron a cikin ƙodarka. Yayin da ka samu taruwa iron a cikin ƙodarka, to ka fa samu stone.
An samu kidney stone, calyceal stone. In sun zama manya su zama renal pelvic stone. In sun fashe za su sauko, ya zo bakin bututu a ureters ɗinka bai sauko ba, a samu upper ureteral stone. Ta haka ake iya samun matsaloli na koda, wanda ta haka ake cewa mafiya yawa in kai za a ce ma pyelonephritis, nephritis, pyelonephroma au nephritis, shine kumburin koda ko kumburin halittun cikin koda, ko kuma a'a, felin suna yin aikinsu ba bisa ka'ida ba, ko sun ma gaza aikinsu. Kuma kodan nan guda biyu ce, in ɗaya ta gaza ɗaya za ta taimaka. Haka kuma da yawa idan gaba ɗayan suka taimaka, shikenan fa cutar kumburi ce za ta dinga samun mutum, kasala, mutum ya zama bai jin daɗi kwata-kwata a jikinsa, kai da ganinsa kawai za ka ga ya shiga cikin wani abin, har sai an yi masa wankin koda, shi ake kira dialysis.
Subhanallah.
Ina yawan faɗa, mutane ku tsaya mu binciko abin da za mu ba wa masu wannan ciwon magani, ya zama ba sai ana yi musu wannan dialysis ba. Amma fa idan ba za ka nemi magani ba, dole fa sai an maka dialysis ɗin nan fa. Saboda me? Saboda idan ba a canja, idan ba a taimaka wa koda an yi wannan dialysis ɗin ba fa, to kai fa ka zama fa sai haƙuri.
Subhanallah.
To amma yaya za ka yi? Fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Wajibi ne idan ka tabbatar ka samu ciwon koda, to ka ɗauki matakin tambaya ga waɗanda Allah ya bawa ilimi, ka kuma nemi magani na masu ilimi a wajen masu ilimi wanda za su iya taimaka maka. Kamar yadda muka zo har ma na fito da wani abu, misali ganyen me na ce alayyahu, wanda wannan ganyen alayyahun zai iya narka ƙarfe ba ma tsakuwa ba.
Alayyahu. Ya salam.
Sannan kuma akwai miyar da idan Allah ya taimake ka, miya ce ana yawan kyamatar ta, shine miya ta bitter leaf shuwaka. Wannan bitter leaf ɗin shuwaka, miyar shuwakan da za ka ga an ma daina yin ta, tsoronta ake yi saboda me? Ɗaci lena lalata hanta. To ɗacin wani iri? Ɗacin kawai miyar shuwaka ce take lalata hanta? Don haka abin da mutane ya kamata su gane, tun daga shan ruwansu, tun daga shan maganinsu, tun daga cimakar abin da za su dinga ci, irin ƙananan halittun nan kamar kifi da sauransu, to ya kamata su gane me suke ci. In ba haka ba, to za fa su dinga kamuwa da ciwon koda. Don yanzu da za a fasa maka al'ummar da suke ɗauke da ciwon koda, to za ka yi mamaki idan ka je ɓangaren santa ta ɓangaren harkan fitsari. In ka je wannan za ka tausaya wa adadin mutane masu ciwon koda. Don haka sannan riƙe fitsari, kaga riƙe fitsari shi ma kawai ka zo kana wani kallo ne, ko kana wata hira ne, ko kana wani abin nan, ka ji fitsari ka ƙi zuwa ka je ka yi shi, ina yawan faɗa. To wannan abin shi ma na iya sanyawa taruwar wannan fitsarin ya dawo ma cikin koda. Yayin da wannan fitsarin da ya je buladar ka ya dawo koda, to zai iya haifar maka da matsalar ciwon koda. Sannan duk mutumin da zai dinga allura da kansa, yawan allurori ko yawan shan ƙwayoyi, kawai da ka ji ciwon kai ka sha, ka je ka sha maganin, ka je ka sha ƙwaya, da ka ji ciwon kai ka je ka sha ƙwaya haka kawai, wanda wannan ciwon kan naka wataƙila ma jiya ne fa kwata-kwata a baccinka da kai ka rasa awa 2 ko 3.
Ya salam.
Wannan awa 2n da ka rasa da rana sai ka dinga gaji kanka ina ciwo kana jiri. Abin da za ka yi, ko a ofis kake, ajiye biro, ajiye biro, ajiye biro, kai ka tuna cewa awa 2n can da baka samu ba, kana kifewa. In kai awa 2n nan ka kwanta bacci, kana tayi sai ka ji ba ciwon kan. Amma ka zo kana dafka wa jikinka ƙwayoyin da ba su dace ba tare da shawarar ma'abota ilimi na lafiya ba. Kawai ka zo kawai ka je kawai ka dinga ɗiba, kai ga maganin ciwon kan nan, kawai ka je karɓa ka je ka sha. Kawai ko da yaushe ka saba in kana jin ciwon kai ka ɗibi magani ka je ka sha haka kawai. Wannan kuskure ne a cikin harkar lafiya, kuma takan iya kai mutane ga halaka. Yau an wayi gari 'ya'yanmu in za mu ba su ruwa mu san me za mu ba su, in za su ci abinci mu san me za mu ba su, kunun nan in za su sha ko kwanan in za su sha ko ma menene, musamman ɓangaren wanda suke da ƙarancin wadata. Ƙarancin wadata sai ka ga shinkafa da tsakuwarta da komai, saboda tsabar rashin tunani sai ga an zo kawai an zuba ta, ba a tsaya an rege ta ba, an ɗebe ta. An fahimta ko? To wannan tsakon kwanan da ake gani, akwai tsakuwa mai rai wacce wallahi idan ta shiga jikin ɗan adam ba ta narkewa, wallahi inda ka san wuƙa haka take shiga. Haka kuma za ta dinga yawo jikin ɗan adam, ba ma iya koda ba kaɗai, za ta iya taɓa jikin mutum. Allah ka kiyaye mu.
Allahumma amin. To dakta, duk da lokaci yana nema ya kawo mana hari, a gurguje Cikin ganyayyakin nan ban ji ka ƙara bayani dangane da lalo da ka ambata, yakuwa.
Yakuwa. To ita yakuwa, kamar yadda na ce, za ka iya amfani ma da ita.
Na'am.
In ka samo yakuwa, ka samo alayyahu, za ka iya markaɗa su, ɗebo ruwan zafi ka zuba ka tace. Ko kana da ciwon ƙoda ko baka da ciwon ƙoda, idan ka sha, in dai hanya ne na urinary system ɗinka, ɓangaren hanyar mafitsara tun daga ƙodar, bututayen saukar fitsarin, jakar fitsarin, to in Allah ya so ya yarda wannan zai dinga wankewa.
Ya salam.
Sannan akwai tiger nut. Wato aka ce tiger nut shine kunun aya. Kaga kunun aya, in dai aka shirya kunun aya, ba wanda za a gaggabza masa wasu sinadarai wanda bai dace ba, iya tsagwaron kunun aya da ɗan abin da zaka sa yayi daɗi, ba wai ka kawo wasu sinadarai kama ɓata kunun ayan ba, yana ƙara energy ɗin ita kanta ƙoda. Don haka irin waɗannan ya kamata mu kula da su, banda kuma irin zaɓaɓɓun magunguna waɗanda Allah ya ba masu ilimi suka ware su suke bayarwa da mu a ciki. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba wa al'ummar mu lafiya, kuma abin da muke gaya musu ya kamata mu hattara, don idan ba ka da lafiya to ka yi babba asara.
Ya salam, subhanallah.
Don lafiya ta fi komai tsada. Na'am.
To Allah Ubangiji ya saka da alheri. Dakta, duka duka sauran minti 3 zuwa 4.
To.
Sannan ba mu haɗa alaƙan ciwon shuga da ƙoda da kuma muhallin shahid ɗin maudu'in namu ba da ya mai da hankali kan matsalolin da ke addabar ma'aurata.
Haka.
Kusan idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai mu mako mai zuwa inda sarari, ina ga sai dai mu tashi a nan. Amma kafin mu karkare shirin mu ƙare da tambayan malama ko kuma in ce shawara da malama Hauwa Muhammad daga Yobe take nema dangane da ilimi a taƙaice.
Haka. To shi ilimi wani abu ne da Allah Subhanahu wa ta'ala ke bawa wanda ya so ya bawa. Na farko, ji tsoron Allah, wattaqullaha wa yu'allimukumullah.
Wa yu'allimukumullah.
In mutum ya tsaya ji tsoron Allah zai samu ilimi na ban mamaki. Abu na biyu, sannan duk abin da zai ba wa mutum nutsuwa ya janyo shi. Abin da zai ba wa mutum rashin nutsuwa a kowane al'amari ya jefar da shi, zai ba shi ilimi.
Ya salam.
Nutsuwa tana ba da ilimi.
Masha Allah.
Sannan kuma menene abin da zai iya taimakonka a wajen ilimi? Malaman kimiyya suka ce yayin da ka ba wa ƙwaƙwalwarka aiki, kake so ta buɗe ta fahimci wani abu, to tana neman sinadarin zaƙi.
Ya salam.
Ya ke baiwar Allah, in za ki tafi makaranta yi guzurin dabino. Da kin je aji ɗauki dabinon nan ki jefa a bakinki kina ci. To ba za ki gyangyaɗi ba, ba za ki hamma ba, ba za ki dinga miƙa ba.
Ah, Dakta, kuma ko yara kenan ko ƙananan yara.
Yana tabbatar miki ko yara ƙanana in dai za a ba su wannan dabinon ana fara karatu, ƙwaƙwalwarsu ce za ta buɗe ainihin rassanta na neman ta iya fahimta a cikin ɗakin da ake kira awareness memory.
Ya salam.
Akwai hearing position, akwai skill movement, dukkaninsu a cikin ƙwaƙwalwa, ɗakin sauraro da ɗakin ɗauke karatu da ɗakin da ake kira muhallul mahir au hazik, shine ainihin ɗakin da in ka zo mai da karatun sai ka ji ka fahimta.
Ya salam, masha Allah. Allah.
Ɗauko dabino ki sa a bakin ki ki tauna, kina ci ana biya karatun nan. Duk karatun nan in za ki ga wasu suna gyangyaɗi ko suna bacci ko yaro ne, wallahi haka zai yi muzu, zai dinga sauraron malami kuma zai dinga fahimtar wannan karatun. Sannan ko babu abin da zai ɗaga masa hankali, saboda me?
Ya salam.
Ya ba wa ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya abincinsu.
To likita, cakuleti fa da sweet da waye da ake tattara ma yara.
Allah ya saka da alheri. To idan masu kyau ne su ma, ai abin da aka ce dama zaƙi. Sai dai kuma wanda ba sa cin zaƙi sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda abincin ƙwaƙwalwa ne da lakar gadon baya.
Wa inna ilaihi raji'un.
In dai ka ba su wannan, to za su baka abin da kake so.
Ya salam. To Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin ya rabbal alamin.
A gurguje Dakta, kafin a ɗaga hannu don mu tsaya da shirin. Akwai Malam Abdul Mu'min, in ban manta ba Mu'aimin daga Benue, ya yi maganan yaro da ke da kansa.
Na'am.
Sannan a daidai gaban nan na san bai wuce ƙarin bayani kafin a ambaci namba.
Ta wuya.
Nike son yi tambaya, shin ciwon shuga da ƙoda suna da wata iriyar alaƙa ta kusa ne a jikin ɗan adam? Sannan yara sukan yi ciwon ƙodan nan, duk da akwai na gado, akwai wanda kuma ko ba su gada ba, yanayin wani abu ka iya sa su kamu?
Ciwon siga ko ƙoda, dukkaninsu ana iya gadon su.
Duka biyun.
Saboda me? Musamman shi ciwon shiga, shi na iya ciwo ne guda ɗaya amma na iya haifar da kowace iriyar matsala. Mai ciwon shiga zai ce ma Wani lokacin ya taɓa masa ido. Zai ce maka ya taɓa masa makogwaro, bushewa. Zai ce ya taɓa masa mara, yawan fitsari. Zai ce ya taɓa masa kafa. Zai ce ya taɓa masa tafin kafa, ina jin zafi. Duk wannan illa ce. Meye dalilin da ake samun irin wannan? Ai shi insulin ɗin ne. Insulin ɗin ne ike buɗe duk wani cell. To yayin fa da wannan insulin ɗin ya zama imbalance, sinadarin ya zama bai balancing ba, bai daidaita ba, to akwai salasalan da ba sa buɗewa. In cell bai buɗe ba, zai numfashi ba, zai samu energy ba. Yayin kwa da aka ce gaba ta rasa buɗewar cell da ɗaukan energy na insulin, ya buɗe ƙofofin, to ido zai iya samun matsala. Hanci zai iya samun matsala, ƙwaƙwalwa za ta iya samun matsala, duk abin da ka sani a cikin jiki, saboda insulin ɗin nan kawai yana buɗe duk wani cell ne a cikin jikin ɗan adam. Babu wata gaba da za ta iya samun sukuni da ingancin lafiya ba tare da ta samu functioning na shi kansa wannan tubalin halitta da ake kira cell ba. Shi isa za a iya samun ciwon koda a sanadin shuga, za a iya samun ciwon hanta a sanadin shuga, za a iya samun ciwon zuciya a sanadin shuga, za a iya duk wani ciwo, wani part da ka sani za a iya samun matsala. Allah ya kiyaye. Shi kuma ɓangaren kansa, wato wani abu ne da za mu cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In aka ce kansa, kusan yanzu ma al'umma ta ɗimoce, ta rasa ma me ke kawo ciwon kansa. Magabatanmu wasu 'yan gargajiya ta suke ciwon kansa ai ciwon aljanu ne. Wanda ciwon kansa zai iya zama ciwon aljanu, bi ma'ana daudar jini. Aljanu sukan iya zuba mai guba a cikin jini, hakan zai iya farfasa wa mutum cell. Sannan za ka iya ɗauka ta radiation, irin wannan abubuwan masu na machines ɗin nan, tiririn nan nasu na iya haifarwa. Ana iya ɗaukan ciwon kansa ta hayaki mara kyau. Sannan ana iya ɗaukan ciwon kansa, wato ɓangaren akwai abin da ake kira multiple chemical sensitivity, abin da zai iya tashi a sanadin wato wasu chemicals na fenti ko wasu abubuwa, to zai iya haifar da ciwon kansa. Da haka ciwon kansa, roƙi Allah ya baka kariya a kansa.
Ya salam. Allahumma.
Da haka idan ya kamu, to wata guba ce take shiga take farfasa halittun da suke inganta gangar jiki. Wannan halittun da suke kumbura, irin su tissue, irin su glands, irin cells, suke gurɓata hormones, to taka za ka ga kumburi ya zo. Na haka in kaga an ce wai za a yi operation ɗin kansa ko a mama ko a wuya ko a ina ne, in an yanke dai tana nan a cikin jini. Ita kansa kawai a cikin jini take. Za ta zagaya ɓangaren damanka, ta zagaya ɓangaren hagunka, ta shiga samanka, ta shiga ƙasanka, ta shiga gabanka, ta shiga bayanka. Babu wani fat inda duk jini ike zagayawa, kansa tana zagayawa. Sai dai idan Allah ya taimake ka, kowace gaba akwai sinadaran kariya da sun je sai su kasa taɓuka wani abu, sai ga abu ya, amma da sun je sun samu wata gabar raguwa, babu wasu halittun kariya a jikinta, sai su haifar mata da kansa. Da haka ciwon kansa, mu shiga binciken 'ya'yan itatuwa, irin 'ya'yan gwanda, irin 'ya'yan leman zaƙi, 'ya'yan gwanda, 'ya'yan leman zaƙi, 'ya'yan kankana. Kaga waɗannan? To ina tabbatar maka ana samun babban nasara wajen rugurguza ciwon kansa.
Ya salam.
Sannan in ka ɗauki 'ya'yan lalle, ana niƙa su wajen shan su a shayi da kuma sa su a mai na ainihin wato mai ake kiranta ne, man kaɗanya, wajen shafawa, ba ƙaramin alkhairi ake iya samu ba.
Ya salam.
Sannan kuma ana iya ɗiban ɓawon lemo da ake ɓare shi. Duk ajiyar da za ka yi a firinji ko wani abinci ko menene, wannan ƙanshin ina rufe wannan abincin, to ina tabbatar maka wannan ƙanshin lemon yana iya farfasa ƙwayoyin da za su iya haifar da mummunan ciwon daji ko bacterias.
Allahu akbar. Ya salam.
Wannan wani abu ne Allah subhanahu wa ta'ala kai ya tabbata a ƙasashen da suka gabata suka ci gaba, duk miyar da za su yi, sanwar da za su yi, ɓawon leman nan da ka sani, sai fodarsa suke yi a cikin niƙon yajin su, yaji da suke niƙawa a ciki, busasshen su suke sawa su niƙa, in dai za su ɗiba za su yi sanwa da shi.
Na'am.
Malam, yana ragargaza ciwon daji. Wannan bincike ya nuna wannan.
Allahu akbar.
Don haka abubuwan da za mu iya cewa a cikin ɓangaren maganar ciwon daji, samu sahihin malami wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa ya ba da magani. Amma na faɗa na kuma faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ciwon daji ya gagaru wuƙan likita.
Ba magana ake a fere shi ko a yanke shi ba, magana ake a sha magani ya bi shi duk inda yake kawai dinga ragargaza shi.
Ya salam.
Haka ciwon daji in aka zo maganarsa, akwai na ƙwaƙwalwa, akwai na ido, akwai na makogwaro, akwai na mama, akwai na mahaifa. Na mahaifa na mata, yau an wayi gari mata sun sani suna jina, matsalar da take faruwa a mahaifa sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan ciwon daji na tafiya mafitsara, mafitsara ya kama kansa, akwai prostate cancer, akwai prostate bladder, akwai duk inda ka sani, ka fahimta ko ba inda kansa baya kamawa. Don haka akwai abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bamu. A Saudiya ana sai da wani garin 'ya'yan ajuwa, ina yawan zuwa da shi. To wannan abin ba ƙaramin tasiri ike da shi akan matsalar ciwon kansa ba. Kuma akwai ni'imar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba wa al'umma. Wata rana za mu faɗaɗa abin, amma dai To sai wane ne na kana magana?
Insha Allah. Sai Muhammad Bashir, maganan basir da ya ambata mai hana shi bacci, wani zubin ya sha magani, ya yi tsiro yana fitar da jini. Ma'ana dai me za
Da yawa masu matsalar basir shi ake kira pile ko a ce hemorrhoid. In aka ce hemorrhoid shine basir mai jini ko basir mai tsiro, pile, ka fahimta ko? Da yawa kamar yadda ake kamuwa da matsalar ciwon koda, haka shi kansa basir tarkacen abin da ake ci ike zuwa naɗe-naɗen dubura sai ya kwanta. In mutum baya shan magani ruwa-ruwa kamar miyan ganye, to wannan daskararren sinadarin na diddigar ƙasa-ƙasa ita ce fa take cin shimfiɗar naɗin dubura, sai ta fasa baya, sai wannan dallakin sai ya zuba, sai ya tafi bakin dubura. In ya je bakin dubura, shi ba ta ƙofar fita ba haya shiga ba, ta baya ya fasa. Idan ya je zai dinga cin gurin ne, zai dinga cin gurin, sai gurin ya zama kamar maruru, sai ga wani abu ya fito a gefen dubura. Ai wannan tsakin ne da ya zauna a cikin duburarka wanda baka sha wani abin da zai wanke shi ba, shine ya huda gurin. To shi ma can ina neman bakin duburar taka ya huda, to yana ta ƙoƙari sai ya zama kamar kari, sai a ce basir a menene, basir mai tsiro. To da in ya fashe fa, to zai fitar da wannan dallakin ruwan ɗiwa ne. To ina tabbatar maka ko ba haya mutum zai yi, ragowar ba hayarsa zai dinga shiga ta wannan bular. In ba ta rufe ta ciki ba, to haka zai dinga shiga, ya fito nan ya huda, ya fito nan ya huda, ya fito nan ya huda. In aka yi wasa sai a ce aiki za a yi. To wannan aikin da za a yi in aka yi wasa, to sai a samu matsalar da in aka kuskure sai dai mutum a dinga masa nafkin. Don haka basir mai tsiro wato abu ne wanda ike son fasihin mai ilimin gangar jiki wanda ikaranci mai ake kira da digestive system, jihazul hadami, hanyar narka abinci, tun daga karanci na fiber, sinadarin fiber. Da akwai abin da ake kira mucous membranes and mucous glands, shimfiɗar tantanin majina da dakalin majina, wanda su ne suke bayar da abu mai yauki wanda duk abin da zai taho zai fita. To in aka samu ƙarancin su fa sun daskare, to ta haka shi ma ake samun faso, tsagewa, fashewa, bushewa da sauransu. Haka ake samun basir. Da haka duk mutumin da yake da maganin basir, akwai wani abu da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana ni'imarsa, dankalinmu na gida, wanke shi a feraye ɓawansa, iya ɓawansa kawai da ɗan ragowar garin, amma mafi yawa ya zama ɓawansa. In dai za a niƙe shi a dinga sha a ruwan ɗumi, to in Allah ya yarda irin wannan ƙarancin fiber ɗin da sinadarin yauƙin, to Allah zai daidaita su yadda za ka ga mutum ya zauna lafiya. Sannan kuma kar mu gushe da wannan bakin duburar, idan aka samu man kaɗanya sai a samu man darbejiya, in dai za a kwaɓa su ana shafawa, duk abin da ya zama huji ko fashewa ko tsagewa ko ƙuraje, in dai za a dinga shafawa, to Allah da za ka ga an samu ingancin lafiya. Kuma sannan wajibi ne mutum ya koma yin amfani da ganyayyaki da kuma cin abincinmu na gargajiya. Duk abin da yake da dusa, kamar gero, kamar masara, kamar maiwa, kamar dawa, kamar alkama, to ya koma amfani da su, in Allah da zai iya samun ingancin lafiya.
Masha Allah, Allah Ubangiji ya saka da alheri. A to dakta, kafin mu naɗa tabarmin shirin, masu jiran namba.
Allah sarki. To za ka iya samu na a 070 7 070 48 00 8080, wato 070 4H 00 8080. Sannan za ka iya samuna a 080 3376 5825, wato 08033765825. Waɗannan su ne nambobi da aka fi samuna. Kai, bari ma in ƙara wata: 080 23110225, wato 08023110225. Amma ku yi haƙuri masu nema na, in kuka buga ba ku ji ni ba, ku ci gaba da ƙoƙari, za ku same mu in Allah da. Muna ba wa al'umma haƙuri saboda albarkar da Allah ya ba mu na jama'a. Shi isa muna amsawa, amma za a yi ta nema. Muna roƙon Allah mu da ku ya ba mu lafiya da zama lafiya, ƙasan mu ya ba mu lafiya da zama lafiya, ‘'ya'yayenmu, malumanmu, dukkaninmu Allah ka sanya mana albarka.
Allahumma amin, amin. Dakta, duka waɗannan lambobi za a iya samun su a WhatsApp kenan?
Za a iya samu. Insha Allah. Muna yin WhatsApp insha Allah.
To yayi daidai. To Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin ya rabbal
Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka shirin Ku Bani Shawara na wannan mako a nan zai da sa'aya. A madadin babban bakon namu Dr. Nura Salihu Adam, wanda aka fi sani da Salihan Nur, shugaban cibiyar Salihan Nur Traditional Medicine, har ila yau kuma shugaban Salihan Nur Charity Foundation, nike cewa Allah Ubangiji ya mai da malam gida lafiya, Ubangiji ya saka da alkhairi, Ubangiji ya taimake mai ba mu amfani da abin da dakta ya ilmantar da mu. Allahumma amin. A madadin wanda suka taya ni kuma kawo muku wannan shiri, kama daga mai ɗaukan hoto a Mustapha Abdullahi da waɗanda suka sada mu da ku ta waya da kuma na'ura gabaki ɗaya, Mala Muhammad Mala da Abdulhafiz Haruna, da kuma shugaban shirin gabaki ɗaya, kama daga Injiniya Amar Muhammad Suleiman da kuma Dr. Umar Alhaji Yusuf, shugaban shirin gabaki ɗaya, ni Usman Muhammad Alhassan da na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan, ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan, ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata. Ni.